Sako da aka bani shine zan isar yanzu. 'Yan Libya, ku shurare ni, kuna ji na sosai. An yi ta turo mini doléances iri-iri, na gaya muku ba Nijar ba nake. Ko ba haka ba? Da yawa in suka kira sai su ce ka ce ma General Abdulrahman Tchiani, Alhaji Bubakar, ka ce ma General Abdulrahman Tchiani. To zan isar da saƙonku zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. 'Yan Libya ga halin da suke ciki. Ta 'yan uwa waɗanda suke Libya, wanda su suka yi magiya, sun yi ta kiraye-kiraye ba yau ba, ko wanda suke Algeria ko wanda suke Libya, da yawa sun yi ta kira na, da yawa sun yi ta turo mini cikin irin halin da suke. To tun da ya kai ban amsa wataran, saboda da yawa in ka kwatanta musu ma, waɗansu ji suke ko Nijar kin nake ko tare da 'yan CNSP kin nake, ko waɗansu su ce ka ce ma Tchiani kaza, ka ce ma shugaban ƙasa kaza. To duk yanda zan yi in kwatanta musu, wani be in ka bashi amsa kuma gobe waɗansu kuma su ma za su zo, kuma suna duka kuna shurare na waɗanda suke bibiya ta. To don haka insha Allahu wannan saƙo naku zan isar da shi a yanzu insha Allahu, saboda kullun ne sai na samu wannan saƙonni, ko daga Libya, ko daga Algeria, ko daga waɗansu ƙasashe waɗanda 'yan Nijar ne. Ciao. Don haka kamar yadda kuka gani waɗannan 'yan uwa ga sanan bidiyo da Kabiru ya turo, kun ji duka bayanan da suka yi. Yanzu akwai kwanan can akwai tawaga ta CNSP da ta tafi can Libyan nan. Aka kirawo su, su ma 'yan Libyan, ma'aikantan Libyan, ma'aikantanmu suka gaya musu ga halin da 'yan uwa suke ciki, mutanenmu kaza kaza. Kuma saura aka kawo su, aka gwada jirgi ma aka ce gashi nan, aka gwado waɗansu mutane ana cewa ga nan za su shiga jirgi za su zo Nijar. To ashe da yawa an bar su a can suna can, ba a taho ba da su, kuma su Larabawan suka same su suka ƙargame su a cikin wani gida. Yanzu kun ga cikin condition kin da suke, ga su nan an yadda su kamar a jirgi, kuna ganin su a inda suke a kwankwance, babu dara, babu tabarma, a ƙas suke yadda kuka ga dabbobi a kara, haka aka je aka zubda saboda baƙaƙe ne. Kama a kullum shine irin kukan da nake. Wallahi da aka turo mini waɗannan bidiyo kin, Kabiru ya turo mini da saƙonninsu, wallahi Allah, wallahi summa tallahi, wallahi sai da na kuka. Allah sai da na kuka da hawayena. Ku diba ku gani halin da waɗannan, wannan ɗan adam ne, ƴan uwanmu ne, ga su nan da ake walakanta su. Kullum ina kukan wannan. Shi yasa kuma muke cewa dole ne wannan gwamnati mu kama musu saboda a tsamo ƴan uwanmu daga cikin irin wannan condition kin da muke ganin cikin irin wannan halin da suke ciki. Wannan kokowa da muka shiga cikinta da wannan jihadi menene? C'est pour améliorer la condition de nos concitoyens. Ƴan uwanmu da suke wahala, les Nigériens qui souffrent, ko a gida ko a waje. Sakamakon 'yan demokradiyya sun gasa musu aya a hannu. Sun gasa musu aya a hannu. Kuma alhamdulillahi ina féliciter kin 'yan Niger gaba ɗaya a wannan gagarumin taro da aka yi a yau. Ya faranta mini ciki. Émotion da ta ɗauke ni. Alhamdulillahi 'yan Niger, Allah saka muku da alkhairi. Allah saka muku da alkhairi. Kun kai ɗiya. Yanda 'yan Niger suka huto dafifi. To wannan ita ake ce ma démocratie. Me démocratie? Ai pouvoir du peuple aka ce ko? Par le peuple, pour le peuple, c'est ça. To wannan ita ce kuna ga c'est le peuple qui est sorti dafifi, suka cika garin Yamai, suka ce sai CNSP. Amma karnan 'yan demokradiyya suna can suna ta haushi wa'insu, har yanzu ba su gane ba. Har yanzu gani suke za a maido musu démocratie nan da 'yan kwanaki. Ku farka daga barci. 'Yan Niger 99% a yau suna son waɗannan CNSP. Aikin da 'yan CNSP suka yi a shekara 30 'yan demokradiyya ba su muku ba. Amma da yawa daga cikin waɗanda suke 'yan demokradiyya, kamar na ce muku dama a ciki kuma akwai 'yan boko aƙida, matsalar babba ta mu ita ce su. Ai su ne ai 'yan demokradiyya suke samu su yaudara. Yanzu da yawa wanda ba su yi boko, ina ruwansu da wannan? Daman su a naƙashe suke, 'yan demokradiyya sun naƙasar da su. Ana nan kawai sai Allah ka 'yan CNSP. Suka gani gashi nan a ƙas suke gani wasu ba wani su ganau ne ba shi yau ba ne. Abinda CNSP take ganau ne. Sai kawai munafuki wanda yake kawai maƙiyin Nijar ne zai tugumi wa'annan bayan Allah. Shine Le doyen, jiya na ga bawan Allah ma ya huto, wa'ansu ina gani ko suke dan wannan kinshi suke ce mishi wai dan me wai yake hutawa kullun shi sai ya yabi General Abdulrahman Tchiani, kullun sai ya yi waye waye kaza kaza kaza. Yace to ya huto ya da harshen Buzanci da Zabarmanci da Faransai da Hausa. Ina shurare na ce kai, yau ya taɓo kakana. To Allah ba ku haƙuri. Wannan Muhammad, wannan ƙalubalen ai kullun ai na hudi ni, ai ba yau ba ne, ai wannan abubuwa kawar da kai ma nake. Tun da aka yi kudeta kin nan muke cikin wannan abin. Tun da aka yi kudeta muke cikin wannan abin. Babu irin zagi na mutane da ba mu ji ba, babu irin maganganu da ba mu ji ba na waɗanda suke ba su san ba ma ina duniya take, ba su san ina aka dosa ba. Eh, ba su san ina aka dosa ba. Kai wataran kana tausaya ma mutum, kai da kake tausaya mishi shi bai tausayin kanshi. Shi yasa baƙaƙe wataran su ba abin tausayi ba ne. Ba abin tausayi ba ne. Ba abin tausayi ba ne. To, ka shekara kana faɗin abin da zaka faɗi. Kai da kake yi ka san abin da yasa kake wannan abin. Dan me zaka damu? Wannan cause kin da muke bi, c'est une cause noble. Wannan quête de notre souveraineté ce muke yi. On est à la quête de notre souveraineté. Et na gaya muku wannan c'est un combat de décolonisation. To il y a des gens qui veulent rester esclaves. Irin waɗannan su ne suke haushi a yanzu. Don haka ataka wannan ni inda wannan za ka wata ta ce ma zan wannan a ce ina da wani wannan na san abin da ko biya su baka yi wannan. Kawar da kai kake kai ta tahiyarka. Eh, to Allah ya taimake mu. Waɗanda ba su gane ba Allah sa su gane su dawo ga hanya. Ƙasar wannan tamu mu gina ta. Kamar yadda Muhammad yake gaya muku. On ne manque de rien ici. Alhamdulillah. Kuma a nan da muke ba wani wanda zai zo ce iya tugume mu da wani abu, babu shi. Ni ko nan Niger ko Amurka ba wanda yake bi na dala, ba wanda yake nake da wani abu a sama, yake da wani abu a sama na, babu shi. Ina ruwa na, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa mana. Ya zama zancen ka. A wannan tahiya da muka ɗauka fa sai mun kai gaci insha Allah. Niger sai ya kai ta zama horin wata shakallo yanda ake cewa eh Niger lalle kin zama budurwa kyakkyawa. Wannan waƙar da aka yi ta tabbata insha Allah. Eh, waɗanda suke kuma suke gani wai in ba da su ba tahiyar nan ba za ta yi ba. To wallahi Allah su wannan za su kumyata ni, tahiyar nan sai ta yi insha Allah. Bi iznillahi ta'ala. 'Yan Niger, ina féliciter ku. Gagarumin taro da kuka zo aka yi, aka je aka je ƙuri'a, General Abdulrahman Tchiani ya lashe. 'Yan demokradiyya aka ce bye bye, shekara 10 ta yi. Allah ta ku riƙo, Allah taimaka. Allah taimaka. To don haka sako da aka bani shine zan isar yanzu. 'Yan Libya, ku shurare ni, kuna ji na sosai. An yi ta turo mini doléances iri-iri, na gaya muku ba Niger ba nake. Ko ba haka ba? Da yawa in suka kira sai su ce ka ce ma General Abdulrahman Tchiani, Alhaji Bubakar, ka ce ma General Abdulrahman Tchiani. To zan isar da saƙonku zuwa ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. 'Yan Libya ga halin da suke ciki. Waɗanda aka ce za a je a kwaso su, da yawa suna can an bar su, suka ce ba a taho ba da su, a can aka bar su. Kuma suka ce in sun yi aiki sun ƙare za su zo gida, zuwa gida jika 50 ne suka ce. To wannan jika 50 kin suka ce in sun zo kan hanya, Laraba askara wannan nasu suke amshe kuɗin saboda rashin imani. Suke amshe kuɗin. In ka ce a ƙafa za ka, ƙarshen ta ko kai ko ranka ne, waɗansu akan hanya suke mutuwa. Sai dai ƙasusuwansu da za a gani a cikin desert. Na yi ta ganin wannan. Ku diba ku gani, ko bargo ba su ba su ba. Babu ko tabarma ba su shimfiɗa musu ba, saboda ba su ɗauke su ba a 'yan adam. Don haka ya kamata lalle 'yan CNSP, waɗannan ƙasashen na Larabawa, gaskiya a san hanyar da aka bi da su, muka san irin tahiyar da za a yi. Saboda suna walakanta 'yan uwanmu. Wallahi da na ga wannan bidiyo na rantse da Allah sai da na kuka, Allah, Allah sai da na kuka. Akwai takaici, akwai ban tausayi. Yanda suke walakanta su, kuma bisa kan irin aiki da bai taka kara karya ba za a je a riƙa ba 'yan uwanmu ana walakanta su. Ana walakanta su, ana kaskanta su. Me yasa suka tafi can? Neman halalkin su ne. Dan Niger Na shaide shi, ba yanda za a yi ka samu ɗan Nijar harkar ƙwaya, harkar sata, harkar duk inda ɗan Nijar ya je neman halalkin shi yake, bawan Allah ne. Wannan muna da wannan, ina tutiya da 'yan Nijar a bisa kan wannan. Ɗan Nijar ba zai je bai sata. Duk wani abu na ƙwaya da zaka ji ba zaka ji ba an kama ɗan Nijar. To a gurin da suke kuna ji abin da suka faɗa a bidiyo kin da Kabiru ya sa kun ji shi. Gashi abin da suke faɗi, suka ce diya sun mutu a nan. Saburo ya cije su, waɗansu sun yi malati a nan, waɗansu kuɗin ɗan kuɗin da gare su magani suka saya, waɗansu na maganin ma ba su da, a nan suka mutu. Anan suka mutu neman halal. Ha? In suka huto za su ta yi gida, ɗan abin da suka yi na aiki Laraba su amshe askaransu. In suka ce a kafa za su yi, wani a kan hanya ke mutuwa da ishirwa da yunwa. To ƙasa tana da arziki, tana da wannan. Inda yau a ce wa'ancan 'yan demokuraɗiyya shekara 30 sun tsaya sun yi aiki tukuru, ya 'yan ƙasar su za su huto su yi ƙasashen Laraba a walakanta su? Me yasa muke wannan gwagwarmaya? Me yasa muke wannan jihadi? Irin wa'annan kakin da waɗanda suke 'yan ƙauye a gida, waɗanda suke wahala, suke tagayyara da yunwa, ruwan sha babu, hanya babu, 'yan siyasa sun cinye. Mutum guda ya sace kuɗin ƙasa da miliyar zai da miliyar, ya kai banki ƙasashen waje je aje da ɗiyan shi da jikokin shi kasi talauci. Des présidents, les France africains là, zaka ga un président qui est plus riche que son pays. Y en a ça ou pas? Les soi-disant démocrates, c'est comme ça ils ont vendu leur pays. Leur peuple sont en train de moisir, de mourir dans les déserts, dan su je su nemi aiki ƙasashen Larabawa ko su tafi Turai. Waɗansu bisu isa suke mutuwa, waɗansu a cikin désert suke mutuwa. Saboda wannan talaka nan amana ce, saboda shi kamar iko wannan in aka baka shi, waɗanda can da yawa waɗanda suke shugabanni ba adalai ba, ba su tsammani za su tsaya gaban Allah gobe kiyama, ba su tsammani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. As-sultan ra'in, al-imamu ra'in, al-mar'atu ra'iyatun fi baitiha. Kowa ma responsible ne. Kai shugaba, wannan amana aka damƙa ma. Ke uwar gida, amana aka baki na mijinki, ki kula da shi, ki kare mutuncin shi. Kai miji, amana aka baka ta matarka da 'ya'yanka. Kai imam, kai kowa, kai sultan, kowa ne ne, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Kowa sai an tambaye shi a bisa kan depokin da aka bashi gobe kiyama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala iya kiran mu ne. Ha? Allah yake cewa mu mai da amanoni zuwa ga ahalinta. Inna Allah ya amurkum an tu'addil amanati ila ahliha. Allah iya cewa mu mai da amanoni zuwa ga ahalolinsu. To wannan shine. To wa'yancan da 'yan demokuraɗiyya ba su damu ba, sai su sace kuɗi, dukiya, gabeji financière, des milliards et des milliards on va détourner, pensant que babu tashin kiyama, wanda za ka je ka tsaya gaban Allah hisabi shekara kusan 50,000 mutane za su yi a tsaye. Loma jahannama ta farko, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda huɗu. Mutane guda huɗu. Na farko, wanda ya je jihadi fi sabilillah, ya je hilin daga, ya kashe kafirai, zai zo Allah ya ce wuta zaka. Ya ce Allah, na je na jihadi fi sabilika. Ya ce ƙarya kake, kai saboda duniya, saboda a ce kai jarumi ne, barde ne, ka je ka mutu, kuma duniya ta shaida kai jarumi ne, don haka tai ka shiga wuta. Na biyu, shugaba wanda bai ba adalci. A adalcin wannan kin Allah ne, siffa ce ta Allah. Sai baka yi adalci ba, sai ka zo loma jahannama ta farko. Allah ya baka amana. Sai wanda yake malami, ka je ka yi wa'azi na ko'ina, ka karanta ƙur'ani an ji, ka ce Allah ai na yi kaza, na yi wa'azi a duniya, ce ƙarya kake, ka yi dan duniya ce kai shahararren malami ne, ka shahara a duniya, ta ka shiga jahannama.
Ko ba haka ba? Sai mai arziki na huɗu ya ce, ai Allah ka bani dukiya, na yi zakka, na kashe, na yi kaza, na ciyar da marayu, na yi da waye. Allah ce ƙarya kake, dan a ce kai mai yi ne kuma kai mai arziki ne, mai dukiya ne. Ka yi a duniya an faɗa an yabe ka, ka ji daɗi, don haka ta yi ka shiga jahannama. Ka yi riya. Saboda shi ne hatsari na riya. Ita riya wata ƙaramar shirka ce, ita a shirkul asgar ce. To waɗannan duk shugabanni da ba su yi adalci ba, lomal farko na jahannama. Shi yasa shugabanci na dama ne gobe kiyama in baka yi adalci ba. To yau da yawa 'yan demokuraɗiyya suka bar talakawa da yunwa, babu ruwansu, al'umma su ta ci babu ruwansu, ta sha babu ruwansu. To shekara 30 da aka yi, yawanci an yi ta badakala. Sai lokacin da Tanja ya zo aka fara ganin bulbushi bulbushi na adalci. Yanzu sai da 'yan CNSP suka zo a moins de 2 ans, ku diba ku ga abin da suka yi accomplir. Fanni na magani, fanni na rayuwa ya fara sakewa a cikin Nijar. Wai ana cikin haka za ka samu waɗansu sun huto, wai har wai suna nema a wai suna wai har a tunaninsu a kawo musu demokrasi a yanzu. To kai irin waɗannan SK sun san ciwon kansu da Allah. Sun san ciwon kansu kwa? Ba san ciwon kansu ba. Ba su san ciwon kansu ba. To wannan shine. To mu dawo maganar wannan ta su waɗannan bayan Allah waɗanda suke Libya ko Algeria suke wahala. 'Yan Algeria diya sun yi ta turo mini. Lokacin da aka yi wannan yaƙi na ake cikin yaƙin Tinzawa ta nikin nan, da yawa sun yi ta turo mini suna koke-koke. Da Allah Alhaji Bubakar ka gaya ma shugaban ƙasa ga halin da muke ciki, ga kaza. To su wancan na ji an ce an tura an je an ɗauko su. To waɗannan 'yan Libya yanzu kun ji dai abin da suka faɗi a cikin audio kin da suka turo, saƙo ne suka turo mini a cikin Hausar mu TV. Ga bidiyo, har bidiyo suka yi suka turo, suka ce a turo mini bidiyo kin dan in isar ma shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya ga cikin halin da suke, dan a samu a kuɓuto da su. Me yasa ake kulla alaka ta diplomasiya? Diplomasi ana kulla ta ne saboda abin da wannan ƙasa za ta amfana da waccan ƙasa. Wannan shine principe kin. Principe kin diplomasi kenan na farko. Ana kulla ta ne bisa kan buƙata ta rayuwa ta waccan ƙasa da wannan ƙasa. Abin da zai kulla alaka da waccan ƙasa da wannan ƙasa. A cikin alaka kuma akwai abu na mutunci, na darajantawa da sauransu na waɗannan 'yan ƙasashe da suka kulla diplomasiya. To amma in ke ƙasar guda biki iya diplomasiya ba, ko biki san bayan da zaki ki huddo hakkin 'yan ƙasar ki, ina ruwan waccan ƙasar da ta yi ba sai ta walakanta su ba. To kenan dole ne wanda yake kai ɗan diplomasiya ne aka kai wannan mission, aka kai ka mission diplomatique, ka ka zamana. Ya kamata a ce aikin ka ka kula da abin da 'yan ƙasar ka suke ciki, ka ji kokensu, ka ji damuwarsu, ka ji wahalarsu. Abin da aka ɗora maka ne c'est ta responsabilité, c'est pas la responsabilité du président de la République. Parce que le président, lui, il t'a envoyé là-bas en mission. Tu représentes le Niger. Et les Nigériens qui sont là-bas, ils vont venir donc vraiment se plaindre auprès de toi. Abin da yake damun su za su zo su gama. Kenan kai za ka ɗauki buƙata abin da buƙatar su kuma ka je wacan ƙasar ka yi rigilikinta. In ba ka iya waɗannan ababen, to ina kake aikinka? Babu zancen aiki a nan ai. To yawanci diya suna cewa in suka tayi sai a kore su. In suka tayi kai ambassadeur ne babu ruwan kai, dégagez, dégagez. To wannan comportement kin sai mun sauya shi duka, du bas du haut, daga sama zuwa ƙasa duka sai an saki. Parce que shi révolution da ake yi za ta fara daga sama ne zuwa ƙasa. Haka ne. Dan kenan mutane su gane, yanzu ku diba ai a Niger, duk wanda na ce muku ba wani gwamna da baya aikin shi a Niger. Kuma dukan su Tchiani he da kawo su ya sa su gaba, ya ce amana ce. Ko wanda aka sa abun wannan na kwaldafa da sauransu duka Ƙur'ani aka ba su, kowane ne an bashi. Shi shugaban ƙasa ya sabke a gaban Allah, a gaban mu, abin da muke gani na zahiri gashi ya sabke a gaban mu. Kuma ya ce abin da yake zuciye shi, ya ce shi ne, ya ce wallahi alheri, kuma Allah kaɗai ya san abin da ke zuciye shi, alheri nan da ya faɗi, na yi imani da Allah General Tchiani iya sa alkhairi ga Niger. Shi yasa muka tashi muke kama 'yan siyasa nawa suka zo ko abubuwa nawa aka yi, kun gan mu mun huto kamar yadda ataka ya faɗi. Amma ni na tazarta na Tanja na yi shi, wanda suke nan America sun sani. Na Tanja na tazarta na yi a nan, ni na karanta har wannan muka zo muka yi nan ga mun zo mun yi suciyar na Tanja a nan, ni na karanta wannan kin namu na suciyan kin takardar. A nan America mun yi, Saboda na ga wanda yake son ƙasa ta ci gaba. Kenan kun gani aƙida ta tun can bayan da take. 'Yan demokaradiyya a can ma suka biyo mu. Ah, il a violé la constitution. Waye nace, quelle constitution? Vous allez manger la constitution? Ah, vous allez faire la démocratie avec la faim? Da yunwa za a je a yi démocratie? Ha, démocratie sai kun zama bulbul, sai kun samu mahuta. Mu yanzu Nijar muna nema ne kawai haraka ta progrès. Kuna ga ana yi duk abubuwa, secteur kinmu ga sunan duka mun an amshi abubuwan, muna so mu yi nationaliser kin arzikin mu, wanda shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani yake hodi, yace souveraineté kinan za ta fara ne daga mallakar duka abubuwa da suke namu ne. Ko ba ku ji ba? To dan haka na yi imani da Allah, General Abdulrahman Tchiani alkhairi yake so ga Nijar, kuma 'yan Nijar da yawa sun san da haka nan. Waɗanda ba su sani ba, shi yasa irin waɗanda suke kira kamar a taka jiya ba Allah da ya huto ke wannan mi, je vais même pas perdre mon temps a bisa kan wannan mutum. Duk abin da ke so je hudi mana, ça fait ton problème. Ah, who cares? Mohammed Tao. Da haka 'yan demokradiyya me suka kulla ma mutane? Qu'est-ce qu'ils ont fait si c'est pas la gabegie financière, hein? Délinquance financière iri-iri. Kowanne aka ɗora shi ɗan ƙaramin ɗan mataki, duk inda za a wannan sace kuɗin ƙasa. Talaka suna mutuwa da yunwa, babu karatu mai kyau, babu hanyoyi masu kyau, babu kaza, babu kaza. Ha, daga cikin shugabannin ƙasar ma wani ya ce a kawai ai wannan uranium kin ma mi ma horon shi take da shi, tausayin mu take ji take saya. Ku da salaire kin kuma sai an muku, tura sun muku, ha, Union European take muku salaire, wa ke muku salaire? In zaɓe za a yi, su za su zo su yi financer, su zaɓi wanda suke so su ɗora muku. Shugabannin na 'yan demokradiyya a horon shi ake kiransu, suna hutsari da wando suke zuwa da gudu su je. Ga sanan kuna ga su Tinubu, su wannan Akufo Addo, su waye da gudu suke zuwa su Talon su yi sujida a gaban wannan ɗan ƙaramin yaron Macron. Ƙaramin yaro ne, ƙanina ne, ɗan ƙarami ne. Su je su yi ta sujida da Alassane Ouattara ya yi tattaɓa kunna da shi. To su je suna abin ne, suna sujida. Ya ce to za mu sabke ku. Suna cikin wannan kawai, daga nan mu muka furtutume su ma. DGSE kinsu kuna gani duka yanzu sun samu gashi da suna. Hal an yi fire kin, an kori shi wannan directeur kin na DGSE. Eh, me DGSE yanzu? Service de renseignement kin Niger, ai su da kansu Faransai tsoron shi suke. Dalla su région na gaya muku, babu wani service de renseignement kamar na Niger. Wannan kusa a kanku. Da Najeriya da Chad da wani waye, duk abin da suke yan CNSP suna da labari. Duk abin da suke mouvement kinsu a hannun su yake. Yanzu ga wannan les satellite da za a halba mu, duk wani ƙaramin annamimi da yake yawo a nan. Eh, ko hwara ta tashi sai mun ganta. To a shekara 30 wa muku wani satellite? Kun kawo wani idée kin satellite aka bar muku? Yanzu wannan yan démocratie waɗanda suke zuwa suke cewa salaire kin kuma kuke tsammani za su kawo muku satellite? Bankokin duniya wannan za su kai na Turai a je a ajiye na yaran su, na wani jikokin su, na haka ne huske sun rarraba rijiya ta mai ta wani waye, abin da suke newa. Shi yasa yanzu suka wawwatsa karnansu da gudu, sai an dawo, dole ne a koma sai da yawo, a komo a wannan sai da yawo kimi. Ai babu sai da yawo, horon shi ce sai da yawo fa. Tinubu kun ga ajiye na kawo muku wannan kin, nace za mu shiga kaholondo, ai ban kare ba. Yau ba zan iya ba shiga wannan fagagin, saboda ina ga kan lokaci na cinye, saboda akwai abubuwa da suke da muhimmanci tunda na.